Ba mu je gidan Halima Atete don mu kashe mata aure ba, in ji Mai Shadda. Hisba ba kama ni suka yi ba, cewa G Fresh. A satin da ya gabata, jaruman Kannywood suka kai ziyara gidan jaruma Halima Atete a gidan mijinta da ke Maidugurin jihar Borno. Maziyartan waɗanda suka dira a gidan a ranar Juma'ar da ta gabata sun haɗa da Bashir Mai Shadda, Yakubu Muhammad, Garzali Miko da Ibrahim Sharukan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Mujallar fim ta rawaito cewa tun bayan bayyana hotunan ziyarar, jama'a da dama suke ta tofa albarkacin bakin su, musamman a social media. Yayin da wasu ke ganin abin burgewa ne, wasu kuma na ganin san ba su kyauta ba. Wai wannan wani salo ne na hana ta zaman gidan miji, ko kuma sa hankalinta ya dawo kan harkar fim har ta juya wa mijinta baya. Gani yadda maganar take ci gaba da yamutsa hazo ne ya sa mujallar fim ta nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin 'yan fim ɗin da suka kai ziyarar, wato Mai Shadda, don jin abin da zai ce game da surutan da ake yi. Furodusan ya ce, rabu da mutane kawai akan maganar da suke faɗa, mu dai da kyakkyawan manufa muka yi. Mai Shadda ya ƙara da cewa, ba wai takanas mun je gidan Halima Atete ba ne, a'a, wani uzurinmu ne kai mu garin, kuma sai muka je gidanta a matsayin na 'yar uwanmu, muka ziyarce ta a gidanta. Don haka mu abu ne muka da kyakkyawan manufa. Masu magana kuma su je su ta yi, mu dai ziyarar zumunci muka je yi, ba don mu kashe mata aure ba. Mawaƙi G-Fresh ya musanta batun da kafafen yaɗa labarai suka bayyana na kama shi da hukumar Hisba suka yi, a inda ya bayyana shi fa ba wanda ya kama shi, asali ma gayyata shi aka yi, aka kuma yaba masa bisa ga yadda ya gudanar taron da ya yi na gabatar da sabon kundin waƙoƙinsa. Da yake bayani, duk da ya bayyana hukumar Hisban ta yi bidiyo ta wallafa, ya yi ƙarin haske da cewa ko da ga an yi masa aski, Hisba sun yi ƙorafi ne akan askin, inda ya ce don wannan mai sauƙi ne, shi da kansa ya kira mai aski aka yi masa askin, ba wai tilasta masa aka yi ba. Kana ƙarshe G-Fresh jinjina hukumar Hisban yadda suke gudanar da al'amuransu.
Na tashi daga bacci na a cikin gidana ana wai me ya faru, me ya faru? Makiyana suna ta yada zance wai an kama Kano State Material, an kama Kano State Material, an kama Kano State Material, an gurfanar da shi a gaban Hisba. To masoyana, ku tambayi makiyana wai a daidai na aka kama ni, a daidai ina aka kama ni, akan wace kwanar? A'a, me ya faru? Ni babu wanda ya kama ni. Ni G Fresh Alamin Kano State Material, me na faɗa? Na ce babu wanda ya kama ni. Yauwa, hasali ma Hisba sun yaba min ga launching ɗin nan da aka yi. Yauwa, yabo ne ma ni na samu da kuma gayyata ta da aka yi a Hisba. Yauwa, me ya faru? Babu wanda ya kama ni. Me ya faru? Ku je ku tambaye su a daidai kan wace kwanar aka kama ni. Su makiyan da suke ta la ilaha wayo wayo yo Kano State Material menene wane ne dogon turanci me faru? Babu wanda ya kama ni, ba wanda ya kama ni. Saboda haka ina tabbatar muku da mai cewar masu canjin labari, ku karkada kunnuwanku, ku karkada kunnuwanku. Shago kaga arna har sun karkada kunnuwan suna son su ji gulma ko. So alhamdulillahi, zan gaya muku asalin maganar. Yeah, duk da Hisba ta yi post, an yi video, an yi abin nan, zan gaya muku ainihin kan maganar. Yawwa, na farko dai ni yabo na samu a Hisba. Na farko kenan. Yabon me na samu shine akan launching ɗina da aka yi shekaran jiya. Safiyar yau na tashi na ga Freedom Radio, na ce mai faru ku Freedom Radio, ku kuma daga ina kuke? Su ai su Freedom Radio, Freedom Radio za su iya ja da Kano State Material, mai faru? Eh mana sun wallafa, ai me faru, me faru, an kama Kano State Material, an mai aski, an mai menene, an kama shi. Ba wanda ya kama ni. Invitation, inviting dina aka officially, after the launch, after launching dina da masoya da dandazon Kannywood, Allah ya yan Kannywood albarka gabaki ɗaya, Allah ya yan film da mawakan arewaci da masu jin Hausa duk duniya, Allah ya musu albarka. Hizba ta ce min in na kammala wannan taron in zo in kawo report. So kafin ma in kawo report, already akwai 'yan Hizba da a cikin farin kaya a taron. Su waɗannan Hizba na cikin farin kaya a taron su suka tabbatar da cewar Kano State Material show ɗinka ya yi exclusive. So da su ma dai an cira gwannan da su da ɗan roma-roman nan, me faru? Sun ɗan sha roman nan, me faru? So saboda haka shi kuma shugaban 'yan Hizba ya naje ya zuba min shayi. General OC Patrol, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, you know he's number one. Yawwa, alhamdulillahi. Sannan kuma abinda nake so in tabbatar muku shine cewa ni Hizba ba su kama ni ba, a daidai na. Ba wanda ya kama ni. Aski kuma aka min magana, aka ce min ya yawwa, aka min maganar qul huwallahu, aka ce in karanta daidai, na karanta daidai. Aka ce okay, a can ashe mistake kai, Allah sarki. Aka dawo aka ce min to yanzu maganan sallah da an ce an ganka kana wasa da sallah, na ce ni ba wasa da sallah ne ba, a daidai na yunwa nake ji. Ga 'yan jarida, ga komai ana rubutawa. Kuma Allah ya wa hukumar Hisba albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi a hukumar Hisba. Yauwa, yana da kyau a ci gaba da faɗakar da mu, a ci gaba da tunatar da mu akan inda muka goce, me ya faru. Ba mu da inda ya fi Kano, ba ni da inda ya fi Kano, ba ni da inda ya fi Kano. Ba inda zan je in yi rap ɗin nan, rap ɗin nan da na iya. Hukumar Hisba ta tabbatar ba ni da inda zan je in samu gata kamar gari na, mahaifata, state ina, Kano State, Kano State Material. So alhamdulillah, me faru? Alhamdulillah, information wai aka bayar, kuna ji na? Saboda Hisba a nitsa suke, Hisba a nitsa suke, jack! Hisba a nitsa suke. Na yadda da aikin Hisba yanzu. Wai cewar information da aka bayar wai shine wai ni Kano State Material, wai wasu 'yan daudi ne za su yi amfani da wajen launching din album din waƙoƙi na, wai daga Kaduna ne ko daga ina, wai su yi biki, wai su yi amfani da launching dina saboda ni an yarda na yi irin wai su abin da suke so akan launching dina. Na ce ba haka bane, ni mai haɗa da 'yan daudu? Ai ni dan daudi ya yi kudu na ya arewa, me faru? Me haɗa mu da irin waɗannan mutanen mu kuma? Mu, we are talking about rap music, and the rap music we can be able to do it wherever, man. I do it everywhere I go. Rap music ake magana, kuma rap ɗin nan a ko ina, a gaban kowa, a gaban kowa. Ina alfahari da sana'ata ta rap music, kuma ina alfahari da ni dan arewa ne, dan Kano ne. So information din da ya fito da Hisba shine wasu ne kawai, wasu makiya ne. Hisba ma kansu sun gane cewar makiya sun mun yawa. Yau kuma magana aski, ni na ce a kirawo mai aski, da daga ƙarshe ne aka yi magana aski, aka ce to wannan ɗan askin kuma ai da kitso ma kake, da gaba ɗaya ka bar gashin ka ma kitso kake yi. Sai na ce to ba matsala, in kitson ne ma an gashin a kirawo, in gashi shine matsala wannan gefe da gefen, Da aka wannan in shine matsala, to a kirawo min mai aski. Aka kirawo mai aski, na zaɓa mai yadda nake so ya min. Ya dan rage, ya rage min saman, ya trimming ɗin saman aski na. Kun ga har yanzu zanen aski na ai yana nan ko? To trimming ɗin saman ne na rage shi. Yawwa, kuma ina da right ina a yanda Hisba ma ta tabbatar min cewar zan iya yin kitso in ina so, amma dai kada na keɓe gefe, na keɓe gefe. Shine kawai. Yawwa, shine kawai a musulunci. Amma kitso ma zan iya yin kayana, mai faru? Addini dan sauƙi ne, mai faru? So alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode sosai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, saboda ba ni da inda ya fi wuce Kano kamar yadda zan tabbatar muku. Kuma mutanen da suke yi ƙoƙarin tun ranar da aka yi launching ɗina, aka ba da umarnin irin a kamo ni ma duk inda nake. So hukumar Hisba ya ta fahimce ni, sai aka bar ni na gama abubuwa, na gama bikina, sannan washe gari da na koma sai ake min wannan maganar. Yau kuma at the end of the day ma aka gane cewa.